Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV. A kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'inmu. Jama'a masu kallon mu, muna muku barka da sake dawowa nan gida na Hijra TV. Muna tare da babban malaminmu, Malam Yusuf Botiano. Yau maudu'in da muke tafe da shi shine game da batun waton abin da ake cewa kaciya, ko wasu na cewa shayi. Shayi. Shin muna son mu san wannan kaciya sunna ne ko farilla ne ko kuma tilas ne da ya kamata a yi wa mutum kaciya? Da farko mun so muna maka malam barka da shigowa cikin gida.
Na'am, barkanmu dai.
Malam, maudu'inmu na yau shine game da batun shayi.
Na'am.
Ko a ce kaciya.
Na'am.
Me ake nufi da kaciya?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, habibana wa shafi'ana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmiddin.
sallallahu alaihi wasallam.
فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai muna farawa da godiya da yabo zuwa ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya sanya kyakkyawan ƙarshe na kowane mutum yana nan ne ga dukkan mutumin da ya kiyaye game da dokokin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittan Allah, masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, tare da mutanen gidansa, sahabansa, annabawa da manzannai, da dukan masu neman shiriya da shiriyan Annabi Muhammad zuwa ranar tashin kiyama.
sallallahu alaihi wasallam.
Da fatan Allah Ubangiji ya katarshe mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Na maimaita gaisuwa ta musulunci zuwa gare ku da cewa amincin Allah, rahmansa da albarkatunsa su tabbata a gare ku. Waton kaciya.
Na'am.
Cewa menene matsayin kaciya a musulunce?
Na'am.
Shin wajibi ne ko sunna ne ko kuma farilla?
Na'am.
To, lafazi ta farilla, farilla ne, amma farilla ba ta wajabci ba. Farilla ne, Allah ya faranta shi ga musulmi ko kuma a cikin musulunci a yi kaciya.
Na'am.
Sa'an nan na biyu, matsayinsa a cikin musulunci, malamai sun ƙara ma juna ilimi a wannan wurin. Akwai masu ganin matsayinsa a cikin musulunci sun bambanta tsakanin maza da mata. Akwai masu ganin cewa matsayinsa ga maza sunna ce wajiba, amma matsayinsa ga mata sunna ce mustahabba. An fi son a yi ma mace kaciya, da ba yi ba babu komai. Sa'an nan akwai waɗanda suka biyo bayansa da fa'idojinsa. To, idan mun duba fa'ida da ke tare da shi musamman wurin mata, kai da mazan duka, to duk da cewa sunna ce, masu ganin mustahabbi ne, to gaskiya yinsa dai shi ya fi, saboda fa'ida da amfani da ke cikin yin kaciya. Sa'an nan kuma umarni ne daga Allah, yayin da Allah ya umarci Annabi Ibrahima da yi. Idan mun karance, ina ji, Suratul Bakara, wuraren aya 124, Allah Ta'ala yana cewa, ku tuna a yayin da muka jarabci Annabi Ibrahima da wasu kalmomi. Me ake nufi da kalmomin? Wasu malaman tafsiri suka ce waɗannan kalmomin su ne wasu umarni Allah ya umarce shi da wasu abubuwa, sai Annabi Ibrahima sai ya cika su, kamar yadda yake a nassi. Allah ya ce, "Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna." A yayin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, ma'ana da wasu umarni, sai Annabi Ibrahim ya cika su. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Da ya cika sun, kamar ya ci jarrabawa ne. Sai Allah ya ce masa, to ni zan sanya ka ka zamo shugaba abin koyi ga mutane. Da Annabi Ibrahim ya ji haka, qala wa min zurriyyati, to ka sanya wannan ɗaukaka da mutuntawa ya zamo ni da zuriyata. To shine Allah ya bashi amsa ya ce, la yanalu ahadi zalimin. Ai azzalimai ba sa samun irin wannan alkawalin nawa, cewa za a sanya ka shugaba abin koyi. Wato waɗanda suka zamanto azzalimai cikin zuriyanka ba za su samu wannan ba. Kenan kamin mu zo kan kaciyan nan, Allah baya nufin a yi koyi da azzalimi. To waɗannan abubuwa da Allah ya umarci Annabi Ibrahim, kalmomi da ya cika su, akwai wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗannan abubuwan kuwa su ne manasikal hajji. Allah ya jarabce shi da shi ya cika su. Wasu malamai suka ce shi ne kurkuren baki a cikin alwala, da shaka ruwa, da cin asawaki, da sosaye gashin baki, da cika gemu, kuma da gyara hakefa, da kuma sosaye ko da haske gashin hammata, da kuma tamara, da kuma kaciya, da kama ruwa. To kun ga kaciya ya zo a ciki. To Allah ya umarci Annabi Ibrahim da yin waɗannan duka, daga cikinsu akwai kaciya. A lokacin yana ɗan shekara 80, Allah ya umarce shi da yin kaciya, sai ya yi. Da ya yi, sai Allah Ubangiji yake ba mu labari cewa ya cika su. Haka ma idan mun karanci aya 37 a cikin Suratun Najm, Allah Ubangiji yana ba mu labari ya ce, wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawali, ya cika alkawalin Allah, daga cikinsa akwai kaciya. Ashe kaciyan nan, in har an umarci mai daraja Khalilullah irin kamar Annabi Ibrahim ya yi, to ko da matsayin mustahabbi ne, abin so ne dukkaninmu mu yi. Na farko shi kaciyan nan, ko maganar mu ta biyu, yana daga cikin waɗanda suka ce sunna ce wajiba, amma akan maza. Sunna ce wajiba akan maza su yi kaciya. Sa'an nan kuma an ki wannan kaciyan a yi shi a ranar da aka haifi mutum. Wannan bayanin wani malami kenan. Wannan ya zo a cikin sharhin Risala daga malamin nan Ibn Abi Zaidil Kairawani. Yana bayanin cewa wannan kaciya sunna ce wajiba, wato sunna ce mai ƙarfi, amma akan hakkin maza. A wurin mata mustahabbi ne, wurin maza sunna ce wajiba. Sai ya ci gaba da bayanin cewa amma ana kin a yi kaciyan nan a ranar da aka haifi mutum ko ran 7 ga aihuwansa. A shi fahimtansa, da an jinkirta shi kaciyan nan zuwa lokacin da yaro ya isa a umarce shi da yin sallah. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Muru auladakum wa hum sab'u sinin." Ya ce ku umarce ‘ya'yayenku da yin sallah alhalin suna yan shekaru 7. To kenan abin da malamin yake nufi, yana nufin lokacin da yaro ya isa a umarce shi da ya yi sallah daga shekarunsa ta 7 zuwa shekarunsa ta 10, to shi a fahimtansa daidai waɗannan lokutan ne ya dace a ce an yi ma mutum kaciya.
An fahimta? Sai dai akwai sabanin haka kuma. Amma kamin haka, malamai suka yi mana bayani, suka ce shi kaciyan nan da ake magana har ila yau wajibi ne akan maza kuma wajibi ne akan mata. Kaga wannan magana na biyu kenan. Waton wajabci a nan da ake magana a kai ana nufin sunna ce mai ƙarfi akan hakkin maza a yi musu kaciya, sunna ce kuma mai ƙarfi akan mata a yi musu kaciya. Sai suka ce li'annahu min sha'air Islam, domin shi kaciyan ga maza da mata yana daga cikin alaman musulunci, yana daga cikin alamomi ko hanyoyi da ake musulunci da su. To in haka ne, to ashe kaciyan nan yana ɗaya daga cikin musulunci kamar yadda hadisi ya tabbatar da shi. Domin sai malamin ya yi hujja, ya ce domin hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lirajulin aslama, Annabi ya ce ma wani mutum da ya musulunta, ya ce masa alki anka sha'aral kufur, ya ce ka jefar da ko ka tunkudar da gashi ta kafirci da ke tare da kai, ka haske su, wahtatin, kuma ka yi kaciya. Lokacin da ya musulunta da girmansa, Annabi ya ce masa ya je ya yi kaciya. Ashe kenan in har akwai musulunci tare da mutum, to yana daga cikin musuluncin kuma yin kaciya. Wannan hadisi ne hasan kamar yadda malaman hadisi suka faɗa. Na uku, shi kaciyan yana daga cikin milla na Annabi Ibrahim, ma'ana yana daga cikin aqida ko hanya ko sunnan Annabi Ibrahim. Yana daga cikin sunnan Annabi Ibrahim alaihi salam yin kaciya, kamar yadda ya gabata dazun, Allah ya umarce shi da yi kaciya alhalin yana ɗan shekara 80. Akwai hadisi daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihtatana Ibrahim Khalilur Rahman ba'da ma atat alaihi 80 sana, muttafaqun alaihi. Annabi da kansa ke ba da labarin Annabi Ibrahim, ya ce ai Annabi Ibrahim da kansa badadiyin Allah ya yi kaciya bayan shekaru 80 sun zo masa. Ma'ana bayan ya shiga shekaru 80, shi kansa Allah ya umarce shi da cewa ya yi kaciya. To idan mun duba abubuwa da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yi su, sai Allah ya ce masa ya ci jarrabawa, wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawali da ya yi wa Allah, ko Allah ya neme shi da shi ya cika, sai ya ci jarrabawa, sai Allah ya mai da shi abin koyi ga duniya duka gaba ɗaya. Ashe kaciya ko da matsayinsa ba wajibi ba ne, ashe abu ne mai ƙarfin gaske. Abu ne kuma yanda abu ne wanda yake tsayar da mutuncin mutum ya cika, ko ta bangaren mata ko bangaren maza. Ko da ke nan gaba za mu dan faɗi fa'idansu kadan. An fahimta?
Na'am.
To amma yanzu abin da muke kokarin fahimtar da mutane shine matsayin kaciyan da lokaci da ake yin kaciyan. Malami ta farko ya yi mana bayani, waton an karhanta yi ma yaro kaciya tun yana ɗan kwana 1 zuwa kwanansa ta 7. A fahimtansa da ya kai shekarunsa ta 7 zuwa 10 sai a yi masa wannan kaciya. An fahimta da kyau?
Na'am.
To abin da ke bi, akwai magana ta Allah da kansa tabaraka wa ta'ala da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake ce masa, thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Sa'an nan kai manzon Allah mun yi maka wahayi da cewa ka bi milla, ka bi sunnan Annabi Ibrahima wanda hanifa, ya karkata zuwa ga gaskiya. Ma'ana Hanyar Annabi Ibrahim ya karkata daga barin kowane karya, ya karkata daga barin kowane hanya, ya karkato zuwa ga gaskiya. To kai manzon Allah, ka bi wannan hanyansa. Wa ma kana minal mushrikin, kuma shi Annabi Ibrahima bai kasance daga mushrikai ba. To wanne ne millan Annabi Ibrahima? Shine muka zano da su wanda malamai suka yi bayani. An umarce shi da ya so sai ya cire gashin baki, ya haske hammatansa, maransa, hakefansa, gashin kansa kare bar shi a birkice, ya gyara ko ya yanke, sa'an nan kuma ya yi kaciya. A wata riwaya ma ya yi alwala, ya wanke hannayensa sakankaninsu, idan ya tashi ya wanke su da kyau. Kin ga waɗannan duka shine musulunci. To shine Allah yake cewa Annabi Muhammad, to kai kuma mun yi maka wahayi da cewa ka bi wannan hanya. To daga cikin wannan hanya akwai me? Akwai kaciya. Shi kansa malaman tarihi sun nuna Annabi da kansa an haife shi ya zo da me? Da kaciyansa gaba ɗaya. To abu ne mai muhimmanci ƙwarai a rayuwar musulunci kaciyan nan, duk da cewa malamai sun ba shi matsayi ta sunna, wasu suka ba shi matsayi ta mustahabbi akan mata, wasu malamai kuma suka hadu dukkaninsu gaba ɗaya wurin mata da maza suka ba shi matsayin sunna ce wajiba. An fahimta da kyau? Ya zamo sunna ce wajiba saboda rashin yin su ba tare da inkarin su ba, ba zai taba musuluncinka ba. Amma ya zamo sunna wajiba ne kuma cewa lalle abin so ne da a ce mutum ya yi, saboda me? Fa'idoji da ke cikinsu. Yana daga cikin fa'idoji da ke cikinsu, akwai malaman da suke ganin cewa ɓangaren namiji tukunna, fa'ida da ke cikinsa shine shi kansa namiji wurin iyalinsa, iyalinsa ta fi gamsuwa da shi lokacin da yake da kaciya fiye da namijin da baya da kaciya a wurin me? A wurin kwanciya. An fahimta da kyau? Sa'an nan kuma a wurin najasa, samun musamman idan mutum zai yi bawuli ko fitsari, to an fi samunsa ya fito namiji ya samu tsarkinsa daidai fiye da wanda baya da kaciya. An fahimta da kyau? Sa'an nan wurin mata shi kuma akwai waɗanda suka yi magana da yawa, amma daga ciki akwai tsarki. Idan mace tana da kaciya, ta fi samun tsarkinta cikin sauƙi fiye da wanda ba ta da kaciya. Sannan na biyu, idan mace tana da kaciya, sa'an nan kuma ya biyo baya da iya gyara kai da tsafta, to bata cika samun warin jiki ba. Sa'an nan na uku, akwai masu bayanin cewa idan mace tana da kaciya, tana da haƙuri fiye da wanda ba ta da kaciya. Hajiya, ina fatan a fahimci abin da ake nufi da
haƙuri. Haƙuri ya kamata a fahimtar da mu ga lamarin.
Wato idan bata samu namiji ba, to tana da haƙuri yawa fiye da wanda ba ta da kaciya. To shi yasa wurin neman a yi haƙurin ake ma wasu mata zamba ko a yi musu illa, wanda yake za mu zo a kai musamman. Domin ya kamata ko kaɗan na a yi bayani yaya ake yin kaciya. An fahimta
Don ma akwai tambaya game da lamarin matan nan da kaciyan.
Yawa. To don haka akwai masu bayanin cewa ita mace mai kaciya tana da haƙuri idan bata samu saduwa da miji ba fiye da wanda ba ta da kaciya. Ko da yake a daidai wurin nan kuma ga fahimta kuma mai da al'amari zuwa ga Allah da tsoron Allah shi ma yana aiki a nan.
Haka nan ne.
Domin duk yadda mutum yake cikin matsuwa, idan ya tuna Ubangijinsa dole ya yi me? Ya yi haƙuri maimakon ya bi wani hanya wanda an haramta shi. Sa'an nan na uku, a bayanin su suna cewa kamar yadda namiji matarsa take iya gamsuwa da shi, to haka ma shi kuma namiji yana samun gamsuwa da ita idan akwai kaciya.
Akwai bambanci. Sa'annan ta huɗu, mace mai kaciya ana ganin cewa samun tsaftanta yana da sauƙi fiye da wacce ba ta da tsafta. Wannan shine wallahu Yau, fiye da wanda ba ta da kaciya.
Wanda ba ta da kaciya.
Wallahu a'lam. An fahimta da kyau? To yanzu akwai magana daga cikin maganan malamai, akwai waɗanda suke ganin cewa abin so ne, mustahabbi ne, ya zamanto shi kaciyan an same shi tun daga ranar 7 ga aihuwar shi wanda aka haife shi. Kin ga inda aka samu dan sabanin ko aka kara ma juna ilimi. Bayanin farko, an karhanta, an ƙi a ce tun yaro yana wuraren ran 1 ga aihuwarsa zuwa ran bakwansa a ce ana masa kaciya. Ana ganin a jinkirta shi zuwa shekarunsa ta 7 zuwa shekarunsa ta 10. To nan kuma akwai malaman da suke ganin cewa abin so ne ma tun daga ranar da ma aka haife shi, wato zuwa ranar 7 gare shi, ya zamanto a yi masa kaciya. Su kuma, shi kuma malamin sai ya yi dalili da wani hadisi, hadisin Jabir, yana cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam aqqa anil Hasani wal Husaini wahtanahuma li sab'ati ayyamin. Kin gani ko? Yayi dalili daga hadisin Jabir, yana cewa ai lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yayi ma Alhassan da Husaini, yayi musu yanka, yankan suna ran 7 ga aihuwansu. Kuma ya yi musu kaciya ran 7 ga aihuwansu. To yanzu sai mu auna. Amma alhamdulillah, wannan ƙara ma juna ilimi da malamai suka yi, dukkansu babu wanda ya ce in an yi bai yi ba. Na sama shi yana ganin cewa da ba yi ba an yi jinkiri zuwa shekarunsa 7 zuwa 10. Wannan ta biyu yana ganin abin so ne a yi shi da sauri. Kin gani, idan mun zo da shi a cikin aikace aikace, za ki ga cewa wanda aka kai kaciyansa zuwa shekarunsa ta 7 zuwa 10 ya fi jin zafin abin. Ya fi jin zafin abin, kuma a tarihinsa yana tunawa ga lokacin da aka yi min kaciya.
Haka ne.
Amma shi wanda aka yi masa tun yana kwanaki bakwansa, ko ka tambaye shi, shi bai san zafin kaciya ba, don bai ma san inda yake ba ma aka yi masa kaciya. Ina fatan an fahimta.
Haka nan ne.
To haka dai malamai dai suka kara ma juna ilimi dangane da shi kaciya.
Malam, zan iya shigo saboda ana batun shekara 7 da kwana 7. To game da ɓangaren mace da ka ce an iya yi mata kaciya. To ita kuma she ta yi shekara 7 da yi mata kaciya, sannan kuma ka san yin kaciyan yawanci maza ke yi. Ita tana yarinya za a yi mata kaciya, sannan kuma ko she ta kai shekara 7 za a yi mata kaciyan ita ma?
To alhamdulillah, magana da ake yi ɗin nan an haɗa maza ne da mata. To amma gaskiya idan kin dubi maganan malamin farko, ita mace idan ta kai shekarunta 7 nan zuwa 10 ko sama, sa'an nan ta samu kaciyan nan, kamar ya fi dacewa. An fahimta? Sa'an nan na biyu, cewa maza ke kaciya, to a musulunce namiji ya yi wa maza kaciya, mace ta yi ma mata kaciya. Domin mun san akwai matan da sun ilmanta ga haka suke ma mata kaciya. Ya munana ƙwarai a ce wai mace ta kai yar shekaru 7 a ce namiji zai mata kaciya, wannan ya munana ƙwarai a musulunce. Don haka nan mata na yi, wani lokaci mun shaida su suna yi, kuma lalle ne kuma a cikin musulmi a samu mata waɗanda za su koyi wannan aiki domin musamman su yi ta ma mata kawai. Yana bukatan koya da saninsa ƙwarai. Ajiya, kin ga rashin koyon abin Ɗaya kenan. Rashin yinsa a ilmance, rashin yinsa a cikin tsari ta tsafta, to ya yi dalili wasu sun shigo har suna sukan wasu musulmi dangane da wannan aiki na kaciya. Yayin da wata matan idan an yi mata kaciyan, daga kaciyan shi kenan ta gama. Daga kaciyan sai ya zama mata darura babba.
Yawanci ana iya samu wasu da an yi kaciyan wai jini na zuba da abubuwa, wasu ƙarshen su haifuwa ya zama musu matsala.
To rashin iya yin sa ne. Akwai inda ba a tabawa. Waɗanda suka san kaciya sun yi magana a kai kamar magana ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa akwai da ma suka kai huɗu. Akwai inda ba tabawa. Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma haska ko shi blade da za a yi da shi ya zamanto lalle ne yana da kaifi kuma yana da tsafta, kuma shi mai yi ya yi abin akan tausayi da kuma ilimi. To idan an rasa waɗannan abubuwan duka, maimakon haka sai ya zama cuta. Lalle malamai sun yi bayani abin da ake yankewa wanda ake ce masa shine kaciya daga wurin maza, kuma sun yi bayani abin da ake yankewa daga wurin mata.
To, malam, bar mu dakata.
Na'am.
Ina ji akwai matsala. Adeɛ voice no, eh? To, ci gaba inda ake.
Aka 2 minutes.
Na'am, lalle kamar yadda na faɗi ɗazu, malamai sun yi bayani wurare da ake ɗebewa, wannan shine kaciya a ɓangaren maza, kuma sun yi bayanin inda ake ɗebewa ɓangaren mata, wanda yake shine kaciya. To don haka wurin ɗebe abin idan mutum ya wuce iyaka, maimakon kaciya sai ya zamanto an yi ma mai shin la'ani. Musamman 'ya mace. An fahimta? Waton ba mu fahimtan wannan sai mun gano menene ma kaciyan tukuna.
Haka ne.
Don haka nan wasu malamai suka ce abin da ake nufi da kaciya daga ɓangaren maza, huwa qat'ul gulfata allati tughatta al-hashafa min ar-rajuli. Abin da ake nufi da kaciya daga ɓangaren maza shine yanke wani fata-fata, fata-fata wanda ya rufe asalin bakin azzakarin namiji. Domin asalin wurin hashafa yana nan ne kamar wani cap ko kuma wani lema haka. To sai fatan ya zubo a kai ya rufe shi gaba ɗaya. To shine a bi shi, lalle ne a shafa a gane daidai ko ana da measurement daidai inda ya kamata a ce an cire. To wurin ne za a kama a cikin tausayi da lura, ana yanke, za a yanke abin kewayensa gaba ɗaya sai a ja shi sai ya fita. To tunda a al'adance dole fata yana tare da jikin mutum, bai yiwuwa a cire shi face ya zubar da jini. To don haka nan in an cire dole ya zubar da jini. To amma shi mai kaciyan idan bai iya ba, ya danna hannunsa da ƙarfi, maimakon iya fatan kawai sai kaga ya taɓa ainihin naman jikin ko jijiya. To lokacin sai kiga jini yayi ta zubowa bai da lokacin tsayawa. To lokacin an yi ma mai shin illa. A ɓangaren namiji kenan. Sa'an nan a ɓangaren mata, wasu malamai suka ce huwa qat'u ba'du jildati allati ala a'la farjil mar'a. Shine shi ma wani fata ne har ila yau wanda za a yanke shi, wanda wannan fatan yana saman saman farjin mace ne. Amma ga yanda bayanin yake, suka ce shine yanke wani fata takunu a'la farjiha fauka madkhala zukuri. Wani fata ne wanda yana daga tsakiya amma daga sama, wanda hanyar shigan namiji kenan wannan wurin, inda namiji ke bi kenan ya shiga. To wannan fatan yana wurin nan. Wannan fatan nan yana kama da Dan abin zakara. Awul arfu dik, yana kaman abin zakara haka. To shi ake kamawa a yanke kewayensa duka gaba ɗaya, sa a cire shi gaba ɗaya. To sai ya bar wannan abin nan da ke kaman abin zakaran nan, yanzu shi kansa sai ya samu dama ana ganin sa waje. To inda illan yake, a al'adance akwai masu ganin cewa cire wannan kawai bai isa ba, muna son ta zamanto kuma mace wanda ba ta da fitina. To kin ga inda illan, don haka wani lokaci wannan abin da ke kama da abin zakaran, to akwai wanda ke sake yanke shi, shi ma ana yankewa. Akwai waɗanda suke yanke ɗan kaɗan daga cikinsa, akwai waɗanda suke yanke da yawa daga cikinsa. Wai me? Yanda ake kara yanke shin, haka kuma sha'awansa yake kara, sha'awan wannan matan yake kara zuwa kasa. Amma wannan ya zama cutarwa. Domin idan mutum ka auro mace ba ta da sha'awa kuma, ai kaga ya zama dole dai mace kuma ta zamanto tana da sha'awa. To don haka da an tsaya kan ainihin ɗebe fatan, ya so tarbiyya, nuna ma mace Allah ya yi aiki. Na fata an fahimta.
Na fahimta.
To wannan shine a bisa bayanin wasu malamai. Abin nan dai, wato cikin wannan abin nan ake samun in'azin mace. Abin da nake nufi da shine goran mace. Gora, abin da ke bayyana karara cewa ita kuma ma'ana ta samu tashin hankali na neman saduwa da mace, shi ma yana miƙewa. To wannan abin idan aka nemi a wuce iyaka a ce shi ma sai an taba shi, kamar yadda masana game da shi wasu suka yi bayani, to akan samun illa. Magana na biyu, idan aka taba shi ya yi yawa, shi ma illa ne. Magana na uku, bayan taba shi ma har aka kuskure aka taba gefe da gefensa daga al'auran mace, to shi kuma yana jawo mace illa.
To, yana jawo mace illa. Da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'u. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malaminmu Malam Yusuf Watiyano, wanda muke tattaunawa game da batun kaciya ko shayi. To, jama'a, ya yi bayani game da maza dai mun san ana musu kaciya ba, mata kuma wa an ce ya dace a yi musu kaciya. Yana mana bayani game da amfanin da ake samu wai idan an yi ma mace kaciya. To, bari mu je ga wurin malam. Malam, ita ka riga ka ce yariya mace ya kamata sai ta kai shekara 7.
Na'am.
Saboda ta ji zafin shi.
Na'am.
Ta san cewa an yi mata kaciya.
Wato abin ba azabtarwa ba ne.
Na'am.
Wato nan ina maganan yanda malamai suka kara ma juna ilimi.
Ilimi, na'am.
Akwai waɗanda suke ganin cewa tun daga ranar da aka haifi mutum zuwa kwana bakwansa ma ana yi masa kaciya, har na karanto hadisi da suka dogara gare shi, ko da yake akwai masu ganin hadisin yana da rauni. An fahimta? Sa'an nan kuma akwai masu ganin daga shekara 7 zuwa 10. To sai na ce lokacin kuwa ai mutum zai ji zafinsa.
Na'am.
A tarihance, wata rana tarihinsa yana iya gane ko ya tuna lokacin da aka yi masa kaciya. Amma ba manufan ne a tura shi zuwa waɗannan shekaru 7, 10 domin shi kan kansa ya ji zafi ba.
Na'am.
Addini gaba ɗayanta ba ana yi saboda mutum ya ji zafi ba ne.
Na'am.
Wato ni nake bayanin cewa ai waɗannan lokutan zai ji zafi.
Haka nan ne.
Amma wanda aka yi masa kuwa tun yana ɗan jaririnsa, ba zai ma san lokacin da aka yi masa ba.
Malam, bari in shigo kafin ka karasa bayaninka. Ka yi magana game da batun ita mace in an yi mata kaciya saboda rage mata sha'awa.
Na'am.
To, mata kamar an kasu kashi uku.
Na'am.
Akwai harija, akwai wanda ita tana saka-saka, da akwai wanda ma ita a'a a'a. To yanzu idan watakila mai shin an halicce ta ita ga ta nan a'a a'a ne, sai aka zo aka yi mata kaciya. In ji Bahankare wai ya zama bobo.
Sannan wanda take tsakiya ita kila wakala ne. Sannan ita harijan, ni ina ga da ba dai sanin mutum tun yana jinjiri. Sai in ma ya girma ya yi aure sannan za su gane bambancin lamarin mai shi. To gashi nan ni dai na san harija dai idan an yi mata ina ji ya yi amfani, amma wa'annan da ba san kansu ba aka zo aka yi musu fa?
To, Hajiya, kin gani gaba ɗaya kaciya
Na'am.
ana yin sa ne a matsayin sunna.
Na'am.
Ɗaya kenan. Ana yin sa ne matsayin sunna.
Na'am.
To yanzu a al'adance ina ji na faɗi wannan.
Na'am.
Shi ne mutane suka shigo da shi. Akwai waɗanda suke ganin cewa ɗebe fatan ma kawai bai isa ba, sai an ɗan yanke mata wani abu daga cikin abin da ke kumburowa kamar abin zakaran, domin ga manufansu, domin ya rage mata sha'awa. Amma idan kaciyan ne kawai, shi wannan tabbas kowa ya sani yana sa ma mace haƙuri ne. Amma a al'adance ga wasu su suke ganin mu sake yankewa. To wannan kuma nake maganan cewa inda wasu masu sukan addini ke samun daman shigowa kenan.
Na'am.
Domin in an yi haka wani lokaci sai ma wata illa. An fahimta?
Na'am.
Idan muna maganan cewa wata ita dama bata damu ba, akwai 'yan tsaka-tsaki, akwai harija. Waɗannan duka mun danganta su ne ga tarbiyya ko karantarwa na addini. Idan aka nuna ma mutum Allah, ya zama mai takawa, ya zamanto mai tsoron Allah, to insha Allah lokacin nan karantarwa na addini zai yi aiki a wannan wurin.
Haka nan ne.
Ko da babu kowa ko akwai kowa, to don haka sai mu bar kaciya a matsayinsa cewa sunna ce za mu yi domin mu yi koyi da Annabi Ibrahim, ko sunna ce domin bin umarnin Manzon Allah, sunna ce domin yana daga cikin Musulunci, sai mu bar ta haka. To sauran yaya za mu yi ma mutum ya kiyaye, sai a karantar da shi addinin Allah, a nuna masa Allah. Ni na ganin wannan shi ya fi. Sa'annan magana na na biyu, wacce take ita gaba ɗaya ma sha'awanta bai motsawa. To ga fahimta ya danganci miji da take aure. Domin akwai rayuwan da miji zai yi ma matarsa, dole za ta yi sha'awa. Kamar abin nan ne da ake cewa adalci. Wanda akwai masu ƙoƙarin cusa adalci a cikin so nawa ne ma mutum zai yi kwanciya da matarsa a yini ko a sati. Wannan kuma babu shi a cikin adalci. Wannan ya danganci matan da mijin. Ita mace, ai ita ta san yadda za ta yi ma mijinta har ya ci abincin gidanta.
Haka nan ne.
Haka ma idan an je kan shimfiɗa, ita ta san irin yadda za ta yi mijin nan kullum sai ya neme ta, ya bukace ta. To don haka nan waɗannan wuraren ni ina ganin tarbiyya ya yi aiki a wurin shi namiji, shi ya san yadda zai da matarsa, ko sha'awanta na da ƙarfi ko bai da ƙarfi, shi ya san yadda zai yi da ita, ya yi ta motsa ta.
Haka ne.
An fahimta? Ita kuma wanda take harija dama halitta ne, amma duk yanda Allah ya halitta mutum yana cewa, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un lima fi sudur," zuwa ƙarshen aya. Allah yana cewa mun sassaukar daga cikin Alkur'ani ga abin da yake waraka ne ga abin da ke cikin zukata. Don haka nan idan an samu namiji mara haƙuri ne ko mace mara haƙuri, to ni ina ganin Alkur'ani zai maganinsa a wurin tarbiyya da za mu mai shi da Alkur'ani da sunnan Annabi.
Na'am.
An fahimta da kyau?
Na'am.
Sa'an nan magana na uku, wuce iyaka ne a yanke har a je a yanke inda bai kamata a tafi ba, a yi ma mutum la'ani. Waton akwai babban mace, babban mace ce, wanda ita da kanta ta yi furucin cewa ita da kanta ta mika kanta aka yanke mata bayan kaciyan farko da aka yi mata. Babban mace ce.
Ta yi furci da kanta cewa ita ta mika kanta aka yanke mata saboda tana da yawan sha'awa.
Sha'awa, wayyo.
Amma kuma bayan yankewar sai da ta yi maganan cewa ba ta samu biyan buƙatar, sha'awan bai kwanta ba. To don hakan nan idan mun gane haka, ba yanke shin ake ba, a sai daidai inda aka yi umarnin a yi kaciyan. Ya so sauran tarbiyya na Musulunci, nuna ma mutum Allah Ubangiji ya yi aiki a wannan wurin. Wannan shine fahimta. An fahimta da kyau. Idan mun komo a cikin hadisi, akwai hadisin Ibn Abbas, ya ce sab'atun minas sunna. Har ila yau muna ƙarfafa shi kaciyan ne, cewa abin yi ne domin sunna ne. Yana cewa akwai abubuwa guda bakwai suna daga cikin sunna, amma wani lokaci ya ce fi sabiyyi yauma asabi'u, ya ce akwai abubuwa guda bakwai sunna ne akan yaro tun daga lokacin da aka haife shi a yi masa tun ran bakwayinsa. Kin ga wannan dalili ne kuma ga wasu malamai cewa ba lalle ba ne sai an kai shekaru 7 ɗin nan. Yana cewa abubuwa guda bakwai nan sunna ne akan wa? Yan yaro ƙarami tun kwanakinsa na 7. Sai ya faɗi biyu a ciki, amma wani hadisin zai jero maka. Sai ce a masa suna, ma'ana a sa masa suna, wa yuhtanu, kuma a yi masa kaciya. To don haka idan kin dubi waɗannan hadisan duka suna karantar da mu ashe idan ai ma yaro kaciya cikin kwanakinsa ta 7 duka ba laifi ba ne. Sai dai har ila yau waɗannan hadisan kuma akwai malaman da suke ganin suna da rauni, akwai malaman da kuma suke ganin suna da rauni amma suna aiki. Na fatan an fahimta. Idan akwai lokaci, sai mu je ga wani hadisi kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana. Hadisi da za mu je a kai shi ma yana ƙarfafa waɗancan ne. Hadisi ne daga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min alfitra, ya ce akwai wasu abubuwa guda biyar suna daga cikin Musulunci, hanyar Musulunci ne. Na farko al-istihdad, shine haske gashin mara, sunna ne kai da kai mutum ya ta gyara wannan wurin. Na biyu wal khitan, shine kaciya, yana daga cikin hanya na Musulunci ya zamanto an samu kaciya. Na uku wa kasu sharib, da haske gashin baki ko sosaye shi. Na biyar, na huɗu wa nutkul ibdi, da gyara hammata, kada mutum ya ta barin hammatansa na cika, kai da kai yana gyarawa. Na biyar wa taklimul azfar, da yayyanke hakefa, yayyanke kumba. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne suka zo a nan cewa yana daga cikin fitra, ma'ana yana daga cikin sunna ko hanyar addini ya zamanto a yi ta yi. To amma kun ga wannan hadisin bai fada lokaci ba, yinsa dai kawai ya zo da shi a sake, a yi shi sawawu mutum ya girma ko yana karmi, to yana daga cikin hanyar addinin Allah yin su. To don haka nan idan mun nazarci waɗannan duka, ashe kaciyan nan to wata aba ce abin so, kuma abu ne wanda ake buƙata a yi, kuma yana daga cikin sunna. To yanzu ya rage yinsa, ya rage yinsa shine nan muke ɓarna. Wani lokacin saboda neman kuɗi, mutum ba aikinsa ba ne, kamar yadda rukiya wasu yau ba aikinsu ba ne, saboda neman kuɗi sai su shiga.
Sun mai da shi aikinsu.
Yawwa, haka ma kaciyan saboda neman kuɗi sai a shiga.
Yau idan kin je manya-manyan hospitoshinmu, za ki ga yanzu su ma sun fara yin kaciya. Suna yin kaciya. To wanda yake dama can mu a gidaje muka sani wanzananmu suna yi.
Gargajiya.
Yawwa, to amma da ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, kuma ba, ko kuma in ce ba su yi abin a ilmance ba, sa'an nan ba su surka shi da tsafta ba, sai abin yanzu yana son ya fita a hannunsu.
Hannunsu.
Amma tabbas ko arnan yau sun gane cewa shine hanya mafi kyau, kuma shine hanya mafi samun tsarki, kuma shine hanya wanda Allah da kansa yana tsaron al'auran mutum daga cututtuka idan akwai kaciya. An fahimta da kyau?
Na'am.
To shi yasa yau musulminmu waɗanda suka ɗauki yin kaciya aiki ne, to lallai ne su inganta shi ta yanda abin da za su yi kaciyan da shi, waton haskan ko reza ko blade da za su yi da shin, lallai ne su kiyaye, kuma su ɗauki mataki tsari da ake bi na tsafta. Sa'an nan kuma su gyara idanuwansu, domin da yawa ba wai suna gani ba ne sosai. Sa'an nan kuma a saka masa al'auran mutum wai zai yanke wani abu wurin sai ya masa illa. Wannan duka abin kulawa ne wanda an yi magana a kai. Ya zamanto shi wanda zai ma wani kaciya gaskiya ya zamanto idonsa, idanuwansa na gani. Kada ya je ya yanke wani wuri daban wanda ba wurin ake buƙata ba, domin ko mazaje ma ai ana yi musu illa. Ana yi musu illa a je a yanke wani wuri, mutum ya daɗe yana ta jinya yana wahala. Sa'an nan kuma tsafta ɗin nan da muke magana, mutum ya zamanto haska da yake yi da shi, ya zamanto kai da kai yana kulawa, ba tare da ya ɗauki haska guda ya yi ma mutane biyu ba tare da ya kula da lafiyansu ba, ko ba tare da ya bi hanya da ake gasawa ko a dumama shi ta yanda zai kashe cuta, ko kuma ya samu magunguna wanda yake wanke su da shi ba. To lokacin nan sai a samu dama can masu sukan sunnan Annabi sai su shigo su yi ta suka cewa gashi nan ana kashe mata, wata daga haka sai ya zama mata ciwon yoyon fitsari. An fahimta da kyau?
Haka nan.
Wata daga haka ya zamo kaza, wata daga haka ya zamo kaza da kaza, sai a samu a shiga. To wannan duka aiki ne na malamai da kuma malaman tsafta.
Na'am.
Ya zamanto an shigo an karantar a ilmance a bisa sunnan Annabi, an shigo an karantar a ilmance a bisa tsafta, yanda za mu samu wannan al'amarin ya tafi. Na'am.
Sai sa malam, kana nufi yanzu kamar misalin babba ne ba yi masa ba, kamar yadda ka ce Annabi Ibrahim shekara 80. Mutum ya iya da girmansa ba yi masa ba, sai ya je ya ce a yi mai kaciya.
Kwarai, akwai da yawa sun yi haka. Mutum da girmansa yana zuwa a yi masa kaciya kuma ya yi jinyan kansa ya samu lafiya. Ana yi. Mutum da girmansa ana yin kaciya. Ai ɗazu na yi maganan cewa idan aka yi ma mutum tun yana ƙarami bai san zafinsa ba. Ba ina nufin saboda zafin ake son a yi kaciyan ba. Amma wanda ya yi da girmansa shi ya san zafin abin. Amma wanda aka yi masa tun yana ƙarami, wannan ya fi zama rufa asiri, sa'an nan ma bai san zafinsa ba.
Sai kuma wasu na cewa idan an yi kaciya, musamman mace, haihuwa, samun haihuwanta na rauni da abu.
Ba gaskiya ba ne wannan. Waton kaciya bai shafi ɓangaren aihuwa ba, ko alama bai shafe shi ba, ko cikin al'auranta bai shafe shi ba. Wannan abin da wasu malamai suka yi bayani shine, sun yi bayanin cewa kaciyan mace huwa qat'u ba'du jildatu allati ala a'la al-farjil mar'a. Abin da suka ce kenan. Ashe bai ma shafi cikin al'auranta ba.
Na'am.
Abin da yake saman saman al'auranta, saman saman al'auranta, to wannan ne ake cirewa, kuma wani fata ne, bai shafi ma ciki ba. Waɗanda ke wuce gona da iri su ke ɗan sauka, shi kuma yakan jawo illa. Don haka nan kaciyan mace bai shafi aihuwanta ba, ya shafi tsaftanta ne, Da kuma hakurinta. Sa'an nan uwa uba ibada ne, sunna ne. Wannan shine, amma ko alama bai taba shafar.
Tunda sunna ne, idan mutum bai yi ba akwai matsala akwai kai ko dai?
Idan mutum bai yi ba, babu wani laifi a kansa, matukar bai yi suka ko ya yi inkarin abin ba. Babu wani laifi a kansa, sawa'un mai shin yana namiji sai bai yi ba, ko mai shin yana mace sai bai yi ba. Babu wani laifi a addinance da aka ce gashi nan mutum yana da laifi, babu shi. Sai dai kawai shi kan kansa ne ake bayanin cewa ba zai samu kansa yana saurin samun tsarki ba, shine bayanin.
Malam, zan ɗauko kamar kasashenmu na irin su Kenya da abubuwa, wani lokaci ana yi musu ire-iren irin wa'annan ababa har aka samu wasunsu na gudu.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda ta samu ta gudu ta je kasan Turai saboda irin abin da ake. Sai gwamnatin garin ya zo yana hanawa. Shin illa ne hanan da ake yi? Don wasu na gani irin abin da aka yi ma wasu, kamar yadda ka ce wani jini, wani ya je ya ja mata cuta, wasu kuma yaran matan wasu sun mummutu game da irin wannan da ake wa matan.
Waton dukkan abin da aka ce ya shafi addini, musamman addinin Musulunci, hana shi gaba ɗaya a yi la'akari. Kin gani tambaya da kika yin nan, waɗanda suka gudun ba guduwar banza suka yi ba, ana yi musu illa ne. Wasu sun ga an yi ma wasu, karshe ya zama ajalinsu.
Haka nan ne.
Wasu sun ga wasu an yi musu, karshe sun nakasa, har aure ma ba su samu ba, kullum suna zubar da abin da suke zubarwa. To irin wannan, hukuma tana da gaskiya ta fito ta hana, amma ba hani cewa ba za a yi gaba ɗaya ba. Za ta hana masu yi ne da waɗanda ake yi ma, za ta hana ne cewa a koya, a nemi iliminsa yadda ake sa na sakar musu a ci gaba. Amma ba hana shi gaba ɗaya har a samu dama ana suka, balle a ce mutum abin da ya sa ya gudu kenan har ya shiga Turai. To kin ga Turawan nan sun samu abin fadi.
Haka nan ne.
Sun samu abin fadi kan Afirka, sun samu abin fadi akan Musulunci. To don haka nan hukuma tana iya shiga ta hana, amma ba hani ta dindindin ba. Hani ga waɗanda ba su koya ba, ba su iya shi ba, ba su da iliminsa, sai ta hana su, sai a saka. Yanzu misali mu a nan ai ana yi a Korle Bu. Ga maza ai ana yi.
Eh, na maza dai, amma ba mu tsammani na mata ana yi ba.
Yawwa. To me yasa yanzu? Ai da can ba su yi. Da can nan Korle Bu ba su yin sa. Me yasa yanzu aka sake ana yi? Sun gano ashe yana da amfani. Amma bari su shigo ciki, suna ganin su suke da kayayyaki masu tsafta, waɗanda kuma suna ganin, amma har ila yau dai, a mu a al'adance ana ganin yin sa gida har ila yau ya fi nasu.
Eh to, lokaci dai ya kusa a laranmu, amma yanzu kaman hospital.
Na'am.
An zo ba use aska. Akwai wani roba da ake sawa ake amfani da shi.
Yana da menene, yana da awonsa ta musamman. Yanda in an auna ya kama daidan bakin al'auran mutum sai ya ja shi kawai ya cire. Ko ba shi kike magana ba?
Eh, wani yana ana barin roban jiki har sai kwanaki da kanshi sai ya fita.
Sai ya fita. To irin wannan me yasa suka karba suna yi? Saboda suna ganin suke da kayan aiki, suna da tsafta, suna kiyayewa ko? Shi yasa tun farko na yi maganan cewa akwai wani abin addini ya zo da shi kuma ya san shi, mu ke ɓata shi saboda son kuɗi ba mu iya ba, saboda kuma rashin tsafta sai mu ɓata abin. To don haka nan da masana game da shi ko masu fada a ji kai ko hukuma a tashi, waɗanda suka san shi a addinance a mara musu baya da kayayyakin aiki da abin da ke da tsafta a yi. Abin da duk ya danganci addini, in za a yi ɓarna a ciki, hukuma tana da iko ta shigo ta hana, amma su wa za ta hana? Za ta hana masu ɓarna ne. Tunda addini ne, sai a karantar ga yanda yake a addinancen, sai a yi ta yi. Wannan shi ne.
Eh, Malam, abin da ya sa na yi wannan, shin Musulunci ya yarda da wannan yadda ake amfani da wa'annan roba, suna ce mai ring?
Da ake sawa to.
Abin da
ga wannan da shi aska aka amfani da shi.
Ai shi kaciya ba lalle ba ne sai aska.
Oh, to.
Almuhimma a dai samu kaciyan ya fito yanda ake buƙata. Idan wanda ake yi yau a hasbitoci, sai a ilmance aka duba ɓangaren lafiya, sai aka ga cewa baya da wani illa, me zai sa a hana? Sai a yi shi in har bai da illa ga wanda ake ma. Sai a yi shi. Abin da ake buƙata dai kaciyan ake buƙata. Sa'an nan kuma abin da nake son a gane, a addinance akwai nau'in abin da ake iya gano cewa hanyar da muke bi mu yana da cutarwa, bari mu sake mu gyara. Sa'an nan akwai abin da yake bai sakuwa. Yanzu ki ɗauki misali kamar sallah, sallan zuhur raka'a huɗu. Ai kin gani an sakan muna.
Haka nan ne.
Idan akwai tafiya ya zama sallan kasuru raka'a biyu ko?
Haka nan ne.
To amma babu wani dabara da zai sa mu sake shi. Dole sai a hakan za a yi, ko a sallan tafiya raka'a biyu, ko mai cika sallah ya yi shi raka'a huɗunsa. Sai dai shi mai ba da sallah ko shi mai sallar shi ne zai gano cewa sallan nan kamata yi a daɗe, sunna ne ko mustahabi ne a daɗe a cikin tsayuwa, kamar sallar asubahi ko zuhur ko. To amma kai liman kana da dama ka ga cewa in na daɗe ciki zan cuci wani da wani, sai ka takaita. To haka ma cikin wani al'amari irin wannan, sai mu gano cewa masu yinsa yanzu suna cutarwa. Ta wani hanya za mu bi mu yi wanda yake babu cutarwa, amma ba kashe shi za mu yi kwata-kwata ba, tunda addini ya zo da shi bai kasuwa.
To, mun gode ƙwarai Malam Sheikh Yusuf Botiano, nasihanka na ƙarshe, watakila ka bara number har yanzu dai jama'a sun so su kira musamman game da batun kaciyan nan. Na san an kira ka game da batun mata ma.
Waton nasihata ta ƙarshe, abin da zan yi shi, kullum musulunci yana alfahari da musulmi na ƙwarai. Wani mai wa'azi ne ba a cikin wa'azinsa yana cewa akwai nau'in kabilan da ana zargin su cewa suna da gulma. Sai ya yi wa'azin cewa idan kai irin wannan kabila ne, to kai ka shiga cikin mutane da hali na ƙwarai.
Kwarai, haka nan.
Domin a gane ashe abin da ake faɗin ba haka ba. Don haka ni ma abin da zan faɗa cikin nasihata shine, mu musulmi, dukkanin abin da ake zargin mu da shi cewa muna cutan wani mata da wani da wani, to inda kai musulmi kake, gyara ka yi shi da kyau domin a gano cewa ba musulunci ya ce a yi haka ba, kuskuren wasunmu ne, amma ga hakikanin musulunci. Don haka wurin kaciyan sai mu gyara, sawa'un mata za a yi ma, maza za a yi ma, kada ya zamanto a kan tilas. In mace ta ce a yi mata, to a samu kwararru masu ilimi, sanin lafiya a yi. In ta ce ba za ta yi ba, kar a tilasta Na'am.
mata. Sheikh, number.
To, namba na a gurguje shine 0243 235917.
0243 235917.
Insha Allah.
To, mun gode ma Sheikh Malam Yusuf Botiano da ya ɗauko mu ga wannan maudu'u. Mun gode ƙwarai, muna yi wa jama'a gaisuwa ta musulunci. Prince da ya ɗauke mu tun ya ɗauke mu kuna kallon mu, muna mai gaisuwa tare da ma'aikatan Hijra TV baki ɗaya. Ni ce taku Hafsa Kadir English, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Shi mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.